Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, mallakar mace ko tana so ko ba ta so, wannan maganin mallakar budurwa ne da farin jini da jawo hankalinta zuwa gare ka, tati ilaika walau bi jima'i. Kai ko da da fasikanci kake neman mace kan bi iznillahi ta'ala za ta zo gare ka sari'an cikin gaggawa. Idan mutum zai aiwatar da wannan aiki, za a ga sau da dama wasu matan an buga an buga akan mallakar su, amma abin yaƙi. An yi an yi sun ƙi mallakuwa. To yadda ake, mutum zai samu farar takarda. Idan ya samu farar takarda, sai ya zana wannan hatimi mai albarka. Idan ya zana wannan hatimi mai albarka, zai rubuta sunanta a guri 12, ko ina zai sa sunanta. Idan ya zuba, sannan zai samu bita zaizaye na ice. Idan ya samu bita zaizaye na ice, sai ya zuba a cikin layar, sai ya naɗe. Idan ya naɗe, ana binne wannan layar ne a gurin murhun wuta. To in Allah ya yarda, wannan yarinya za ta zama ba ta samun, ba ta sakewa ta ci abinci, ba ta iya bacci, ba ta iya duk wani abubuwa sai dai tunaninka. Amma lallai dan Allah ba mu ba da wannan sirrin dan wani ya lalata da ƴar wani ko dan wani ya aikata da wani abu na laifi ba. Amma dai kan akan soyayya, insha Allahu komai hatsabibanci da taurin kan yarinya, in Allah ya yarda idan an yi wannan sirrin, insha Allahu Allah zai mallaka ta ya kuma jawo hankalinta. Kuma yadda ake, a guri 12 nan, a nan ake sa sunanta. Idan an sa, sai a naɗe da a farar takarda, idan an sa sai a barbaɗa bita zaizai na ice, sai a naɗe da farar takarda. An naɗe, sai a je a samu murhun wuta, sai a binne. Daga nan shikenan. Idan ma wani ne zai ma wani, wajen binnewa a nan ake niyya: Allah ka hana wance sukuni, ka hana ta jin daɗi, ka hana ta kaza, har sai ta nemi wane da kanta. Allah ka mallaka mishi ita da tunaninsa da kaza da kaza da kaza, dai hujjojin abubuwan da mutum yake so. Sannan sai ya faɗa. In ya faɗa, sai ya binne a murhun wuta. To in Allah ya yarda kan baka ganin akasin wannan abu insha Allah. Don neman ƙarin bayani ku kira a 08130010609. Magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai.